So masu sauraro, kafin mu kai ga kawo muku cikakkun rahotanni nan dai, kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo, za mu sako muku cikakken jawabai. Kamar yadda kuke gani nan, tarin 'yan bindiga ne dai suke tura baburansu sakamakon babu mai a ciki, wanda hakan ke nuna cewa matukar idan 'yan bindiga suka daina samun man fetur, to fa tabbas ta'addanci zai iya raguwa sosai a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Kamar yadda kuke kallon su, za mu sako muku cikakkun rahotanni akan wa'innan 'yan bindigan da suke tura baburan nasu. To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin wasu irin namijin ƙoƙari da dai zakwakuran sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da samu a sassa daban-daban akan 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga. Sannan kuma kazalika dai a gefe guda kuma za ku ƙara jin irin yadda gwamnati ta ayyana akan cewa tabbas ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, ƙarshen sa ya zo. Domin fa tabbas hukumomi sun riga da sun shirya damƙe kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla, a raye ko kuma a mace, kamar yadda gwamnatin tarayyar ƙasar ta Najeriya ta buƙaci hakan. Sai kuma haka zalika dai a yankin jihar Niger za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga kuma suka je suka aikata wani mummunar ta'asa, duk da dai sun karɓi kimanin kuɗin haraji na naira miliyan 10 ga al'ummar wannan yankin, amma kuma hakan bai hana su kai farmaki da ƙona wata makaranta da kuma kashe bayan Allah ba. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar Katsina, yaran kasuwar goma ɗan bindigan nan da ya sace Janar Rabe mai ritaya da matarsa sun ƙara komawa yankin ƙaramar hukumar Matazu, sun ƙara gudanar da wasu mummunar ta'asa a yankin jihar Katsina. Duk da dai sojojin Najeriya sun bayyana akan cewa suna ci gaba da gudanar da ayyuka ne a yankin jihar Katsina, sai kuma ga 'yan ta'addan sun ƙara komawa suna ci gaba da ƙara gudanar da wasu ta'addanci. Tamama sauraro, kafin mu kai ga kawo muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ake ciki dai, jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya sun samu wani gagarumin kashe wani babban kasurgumin dan bindiga waɗanda ake kyautata zaton cewa yana ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan 'yan bindigan da ake ji da su a yankin jihar Zamfara da kuma Sokoto. An dai samu nasarar kashe Kacalla, wani kagararren kasurgumin dan bindigan da ya jima yana addaban al'umma a wannan yankin na jihar Zamfara da kuma jihar Sokoto, inda dai ake ganin cewa tabbas gwamnati a cikin 'yan kwanakin nan dai ta nuna kamar da gaske take gurin kawo ƙarshen ta'addanci da kuma kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da ya jima yana addaban al'umma, musamman ma a yankin arewacin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma gefe guda kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa ta shirya kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, da kuma sauran 'yan bindiga da suka jima suna addaban arewaci da kuma 'yan ta'adda. Inda a halin da ake ciki dai rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya ta bayyana akan cewa za ta yi farautar kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla tare da sauran wasu shugabannin 'yan bindiga a mace ko a raye. Wato gwamnati tana buƙatar a kawo mata kasuwar goma ɗan bindiga Bello Turji Kacalla a mace ko kuma a raye, wanda hakan ne dai sa sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da ƙara matsakaimi gurin ci gaba da fatattaka da kuma kashe wasu 'yan bindiga, wanda a halin da ake ciki wasu 'yan bindigan sun fara ƙaura. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki fa gwamnatin jihar Katsina ta fitar da wani sabon doka waɗanda ake ganin cewa tabbas zai iya gagarumin matuƙar taimakawa gurin kawo ƙarshen ta'addanci, inda gwamnatin jihar Katsina a ƙaramar hukumar Musawa da Matazu ta sanya dokar hana sayar da fetur akan tituna, wato 'yan bumburutu ko kuma mu ce 'yan black market, sannan ta hana yin POS, sannan kuma ta hana yin cajin waya. To sai dai ana ganin cewa matuƙar idan al'ummar yankin ƙaramar hukumar Matazu da kuma Musawa a yankin jihar Katsina suka rungumi wannan doka da gwamnatin ƙasar tana gwamnatin jihar Katsina ta sanya, tabbas hakan zai iya rage ta'addanci a cikin kaso 100 za a iya samun raguwar kaso 70, musamman ma idan al'umma suka daina kai wa 'yan bindiga man fetur. Domin an kiyasta an bayyana kan cewa tabbas man fetur ɗin da ake kai wa 'yan bindiga da shi ne suke amfani suke ci gaba da gudanar da ta'asa, inda ake ganin cewa tabbas matuƙar aka ce a yau an waye gari 'yan bindiga sun daina samun man fetur, to fa tabbas hakan ba ƙaramin rage wa tasirin ta'addancin su ƙarfi zai yi ba. Saboda masu sauraro, idan kuka yi duba za ku ga cewa tabbas duk wani al'amara da 'yan bindiga suke gudanarwa tafiyan su ɗaya ke da makami da man fetur, saboda idan babu makami ba za su iya ta'addanci ba. Haka zalika idan babu fetur ba za su iya Ta'addanci ba. Me yasa muka ce haka? Saboda wannan fetur ɗin suna zubawa ne a cikin babura. Kowa ya riga da ya san cewa 'yan bindiga sun fi zirga-zirga akan babura. A cikin babura suke amfani da man fetur, kuma da babura suke kai har-hare. Kun ga kenan matukar idan 'yan bindiga suka daina samun man fetur, to fa tabbas za su rage kai har-hare. Sannan in suka ce za su yi taurin kai za su kai har-haren, sun san cewa tabbas jami'ai za su iya cin musu. Daga zarar in so kai hari, kafin su tafi da mutane, jami'an tsaro za su iya za su je su cin musu. Shi yasa muke ganin cewa tabbas idan da mutane za su gane su daina sayarwa da 'yan bindiga man fetur. Abin da ya sa yawancin mutane, wasu daga cikin al'umma suke sayarwa da 'yan bindiga man fetur shine irin yadda 'yan bindigan suke sayan man fetur ɗin a hannunsu da mugun tsada. Saboda idan ana sayar da lita ɗaya 1,300, su kuma 'yan bindiga za su iya sayan lita ɗaya a matsayin 20,000, wanda hakan ne ya sa mutane da dama ke ci gaba da tururuwa suna kai wa 'yan bindiga man fetur. Sannan kuma gwamnatin tarayya dai ta bayyana akan cewa tana ƙara gaya wa 'yan Najeriya cewa su kwantar da hankulansu, insha Allah a cikin 'yan kwanakin nan za su ga sabon sauyi, musamman ma yadda gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ware kimanin kuɗi naira tiriliyan 5 domin a je a siyo makamai da kuma ƙara tabbatar da ingancin tsaro. Sannan kuma gwamnati ta bayyana akan cewa tana buƙatar a kawo mata Turji a mace ko a raye, tare da sauran turazan birni da kuma sauran manya-manyan kasuwannin 'yan bindiga da suka jima suna addabar al'umma. Sai dai kuma duk da irin ƙoƙari da jami'an tsaro suke yi a yankin jihar Katsina, 'yan bindiga fa sun ƙara komawa sun ƙara gudanar da wani mummunar ta'asa. 'Yan bindiga sun kashe mutane a wani harin ta'addanci da suka kai a garin Sayaya da ke ƙaramar hukumar Matazu ta jihar Katsina. Mummunan harin da 'yan bindigan suka kai a ranar Alhamis 25 ga watan Yunin shekara ta 2026 ya yi sanadiyar rasa rayukan mutane bakwai har da mace guda. Gidan jaridar Daily Trust ta ce mazauna yankin sun bayyana lamarin a matsayin ɗaya daga cikin mafi muni da aka gani a cikin watannin baya-bayan nan. Sun ce harin ya tarwatsa ɗan kwanciyar hankalin da mutane suka fara amfana da shi bayan tura jami'an tsaro wannan yankin. Majiyoyi sun bayyana cewa maharan sun afkawa Sayaya ne a safiyar ranar Alhamis 25 ga watan Yunin shekara ta 2026, suna harbe-harbe babu ƙaƙƙautawa tare da jefa babban tsoro, yayin da mazauna garin suka tsere daga gidajensu domin neman kariya. A cewar mazauna garin, waɗanda abun ya ritsa da su sun haɗa da manoma da 'yan kasuwa waɗanda ke fatan komawa ga rayuwar yau da kullum bayan makonni da aka samu ɗan kwanciyar hankali a wannan yankin. Mutanen garin sun zargin cewa maharan suna ƙarƙashin jagorancin wani fitaccen jagoran 'yan bindiga ne da ake tsoro, wato Kacalla Fulani Muhammadu, wanda sunansa ke da alaƙa da munanan hare-hare da garkuwa da mutane a ƙauyukan Matazu da yankunan da ke makwabtaka da su. Mazauna yankin sun alakanta sabon tashin hankalin da janyewar dakarun sojoji na rundunar Operation Fansan Yamma da aka yi kwanan nan, inda suke zargin cewa maharan sun dawo kusan nan take bayan sojojin sun tafi. Wato maharan yankin sun bayyana kan cewa al'ummar wannan yanki na Sayaya sun bayyana kan cewa janyewar sojoji da aka yi a garin na Sayaya, hakan ne yasa sojojin suna janyewa, su kuma 'yan bindigan suka kawo musu munanan hare-hare. Bari kuma mu koma can yankin jihar Minna, yankin jihar Neja, inda majiyoyi suka rawaito cewa 'yan bindiga sun ƙone wata makarantar firamare da ke garin Dekara a ƙaramar hukumar Borgu da ke a jihar Neja. Maharan sun ɗauki wannan matakin ne duk da cewa sun karɓi harajin naira miliyan 10 daga hannun al'ummomin wannan yankin. Wato al'ummar wannan yankin sun ba wa mahara 'yan bindiga harajin kuɗi naira miliyan 10 da 'yan bindiga suka sanya musu akan cewa dole sai sun ba da haraji. Al'ummar wannan yankin sun amince za su biya kuɗin haraji naira miliyan 10, kuma sun ma riga da sun ba da kuɗin. To amma kuma duk da haka, hakan bai sa 'yan bindigan sun ƙyale su ba. Mazauna yankin sun shaida wa gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton. Sun shaida musu cewa maharan sun banka wa makarantar firamare ta Central Dekara wuta ne yayin wani hari da suka kai a garin. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce 'yan bindigar sun fito ne daga dajin Kainji kafin su mamaye al'ummar. A cewarsa, ƙauyuka da al'ummomin gundumar Dekara sun haɗa kuɗi tare domin biyan naira miliyan 10 da 'yan bindiga suka nema bayan sun yi barazanar kai hari. Ya bayyana cewa an biya kuɗin ne bayan maharan sun yi alƙawarin barin mazauna yankin su ci gaba da zama cikin ƙauyukansu ba tare da ƙarin hare-hare ba. Jihar Neja na daga cikin jihohin da ke fama da hare-haren 'yan bindiga, wanda ya jawo asarar rayuka da dukiyoyin al'umma, kamar yadda gidan jaridar Premium Times ya wallafa.
Al'umma masu ruwa da tsaki da masu fashin baki kan harkokin yau da kullum suna nuna damuwa kan ci gaba da kashe mutane da ake yi ba gaggautawa, inda suka buƙaci hukumomi su kawo ƙarshen abin da ke faruwa. Har zuwa lokacin tattara wannan rahoto, ba a samu jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar ba domin yin ƙarin haske. Sai dai kuma mai magana da yawun rundunar 'yan sanda SP Wasiu, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Neja SP Wasiu Abiodun bai amsa kiran waya ba, haka kuma bai mayar da martani ga saƙon text da aka aika masa ba. Inda har lokacin da aka haɗu wannan rahoto, tabbas yankin jihar Neja su ma suna yawan fama ne da matsalan taɓarɓarewar tsaro, duk da irin ƙoƙari da gwamnatin jihar Neja ke yi tare da gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro a yankin jihar Neja domin ganin sun kawo ƙarshen ɓata gari da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kai zafafan hare-hare. Amma kuma har yanzu da akwai wasu ƙauyuka a jihar Neja da suke ci gaba da fuskantar barazanar taɓarɓarewar tsaro da kuma irin yadda mahara ke ci gaba da kai musu munanan hare-hare babu ƙaƙƙautawa, inda al'ummomin ƙananan hukumomi da kuma al'ummomin ƙauyuka a yankin jihar Neja ke ci gaba da ƙara kira ga hukumomin tsaro da kan cewa a dube su, a taimake su, a ba su kariya daga irin yadda 'yan bindiga ke kai musu munanan hare-hare.